Sallallahu alaihi wasallam. Ina mana sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, muna daɗa jaddada godiyanmu ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara saduwanmu a wannan farfajiya mai albarka, a wannan makaranta mai albarka, a wannan wata mai albarka, watan da aka haifi fiyayyen talikai, shugabanmu, abin koyinmu, masoyinmu, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, ba mu da bakin da za mu yi Allah godiya dangane da wannan alkhairi da ya kawo mana wannan makaranta, domin a ce a irin wannan bigire an zo ana raya maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka albarka ce wacce take ba ta da iyaka. Babu shakka halartar wannan maulidi wato wata nasara ce wacce za ta riƙa bibiyan da dukkanin waɗanda suke cikin wannan makaranta. Babu shakka albarkar wannan rana sai ta amfane su, domin ko ba komai, duk aikin da aka danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan aiki automatically ya samu karbuwa a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma duk wanda ya jingina al'amarinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ya taya wato Ubangiji, don wannan taro da muke yi, Ubangiji muke tayawa murna na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ba shi da wani bawa kamar sa. Da haka idan ka yi maulidi, ka taya Ubangiji ne subhanahu wata'ala, don shi ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maulidi, kuma ya sunnanta akan cewa duk wanda ya shiga cikin wannan ziri na taya shi murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ko ba musulmi ba ne, ko baya kalmar shahada, ya shiga cikin wannan alfarma, a ranar gobe alkiyama sai ya samu wannan alfarmar da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna gode wa Allah da ya samu cikin waɗanda suke farin ciki da zuwan manzon Allah, ya kusa mu cikin waɗanda suke raya irin waɗannan ranaku masu alfarma, masu daraja, wanda Ubangiji bai da kamarsu. To alhamdulillah, muna yi masa wannan godiya da fatan yadda muka haɗu a wannan waje, Allah Ubangiji ya albarkace mu da irin la'ali'u da za a wato shayar da mu a wannan majalisi mai albarka. Jiya mun sami halartar manya-manyan malamai waɗanda suka gabatar da lakcoci daban-daban, kuma alhamdulillah na san duk wanda ya halarci wannan waje ya ƙaru da irin bayanan da aka yi jiya. To kuma a yau ma Allah ya sake haɗa mu da wasu gima-giman shehunnai waɗanda za su shayar da mu daga madara ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙunsa na daga ilimai da Allah ya sanar da shi. Da fatan yadda muka haɗu a wannan waje, Allah ya ba mu albarkar wanda muka taru saboda shi. Allah ya sa mu cikin cetonsa. Allah Ubangiji ya buɗe ƙirazanmu, ya ba mu ilimi mai amfani, albarkar wanda muka haɗu saboda tunawa da shi da kuma farin ciki da shi. Salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu kafa uku ga magabatanmu, Allah ya jaddada rahama a gare su. Istighfari 11, Allah ya fi mana laifukanmu, Allah ya kankare mana kusakuranmu, Allah Ubangiji ya kusanta mu zuwa gare shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya zama maishinmu, Allah ya fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganin abin da ya dame mu, Allah ya tsare mu da dukkan abin ki. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، عليك يسير، فامنن علينا بقضائها يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. رب تداركنا برحمتك ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. أغثنا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina mai farin cikin ɗaya a wannan bigire domin a maimakon ɗalibai na wannan matafiya ta Sufi Movement, a maimakon sauran ɗalibai da ma'aikata na wannan jami'a, ina mai farin cikin yin maraba ga manya-manyan shehunanmu da yau rana ta biyu na wannan zama za su ci gaba da shayar da mu ilmai wanda wato in ba a bigire irin wannan ba sai a daɗe kai sai ta kai ga ƙila har ƙarshen rayuwa na mutum ma bai sha wannan madara ba. Saboda haka ina manyan malamanmu ina mana barka da zuwa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Haka ina maraba da sauran manyan baƙi da aka gayyata zuwa wannan majalisi. Kamar yadda na yi bayani jiya, ina fata musamman ga ɗalibai mu saurari abubuwan da za a faɗa da kunnen basira. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu damar yin amfani da abubuwan da za mu ji a wannan zama domin mu samu kusanci zuwa ga Tabaraka wa Ta'ala. Kuma duk dai a ƙarshe abin da ake nema, hadisin nan da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce almar'u ma man ahabba. Muna fata ranar gobe kiyama in Allah ya yarda yadda muka taru haka mu taru da sauran jama'a na mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina ƙara yin maraba ga manyan baƙi da manyan shehunai da suka halarci wannan wuri. Kuma yadda aka zo lafiya, Allah Ubangiji ya sa a koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari opening remark daga bakin malamin Dr. Tijjani Sale Bichi, shugaban patrons ɗinmu. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai sha'irinmu Abdullahi Shehu Gano wanda a Sudani, muna masa shi ma barka da zuwa. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu za mu shiga cikin programs na Maulud, wanda insha Allah bakinmu malaman mutum da sun riga sun iso za mu fara gabatar da su saboda yanzu majalisin zai fara Allah yarda. A farko insha Allah za mu fara gabatar da Sheikh Musa Al-Qasiyuni, Sheikh Nasiru Kabara, wanda zai mana magana akan Science and Technology in the Holy Quran. Kafin nan sai mu zo mu gabatar da Dr. Hafiz insha Allah tabaraka wa ta'ala. Karmakallahu, falyatafaddal mashkuran.
Amin. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. آمين. Manyan shehunnai da manyan daktoci, ‘yan uwana ɗalibai, gurguzun masoya Sayyidina Rasulullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina taya mu farin ciki da murna da godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Allah ya raya mu ya kawo mu wannan wata mai alfarma, watan da muke cika da farin ciki, idaniyanmu take sanyi, dukkan masoyi ya ji kamar an sa shi aljanna. Watan Muhammadiyya tsantsa, Rabi'ul Awwal kuma Al'anwar. To a gurguje, musamman gashi isari aka yi, Shehu namu Shehu Hafiz ya riga ya yi sammako, ya riga ni, ni kuma gashi na zo daga baya, amma ya yi isari, ya koyi da halin musulmin farko, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan maudu'i da aka nemi na magana a kansa, wato Alƙur'ani da iliman kimiyya da fasaha na zamani, maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci. Maudu'i ne da ke tabbatar da gaskiyar risala ta Sayyidina Rasulullahi da harshe irin na wannan lokacin da muke cikinsa. Fage ne wanda yake daɗa wayar da mu, yake daɗa haska mana girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya kuma daɗa saita mu akan martaba da daraja ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Irin yadda za mu ga yau shekara 1400 da ɗoriya, ilman da sai a yanzu ɗan adam yake rarrafe a cikinsu, yake lalibe a farfajiyarsu, amma sai gashi abin mamaki, wannan manzo namu sama da shekara 1000 da ɗaruruwa da suka gabata, Ubangiji ya kwance masa da dama daga asiran waɗannan ilimai, musamman kuma a littafin da Allah ya saukar masa, a inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya dinga tsaraba iri-iri, kala-kala, nau'i-nau'i, wanda manufar haka wato kamar stamfi ne ko sainin Ubangiji tabaraka ta'ala yake yi a Alƙur'ani ga kuma risala ta Sayyidina Rasulullahi, da masoyi da maƙiyi kowa ya tabbatar cewa tabbas Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Wannan matsala ce mai faɗin gaske, a hasali ilimi ne mai zaman kansa a yanzu, wanda a yanzu haka akwai littafai mujalladai waɗanda masana sun yi akan waɗannan haƙiƙoƙi Kuma ta ɓangarori da fuskoki daban-daban. Amma kafin komai, akwai 'yan isharori da kamata na yi sharar fage da su. Abu na farko, halin da muke ciki a fagen, wato ina ce muke ciki, ina nufin mu al'ummar musulmi, a fagen ci gaban zamani ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren siyasa, wanda wannan ba matsala ce da take neman tsawaita numfashi ba, wadda kowa a cikinmu a nan ya san mu al'ummar musulmi a dukkan waɗannan fagage an riga an bar mu a baya. Muna nema mu zama kurar baya a waɗannan ɓangarori da na ishara gare su. Ɓangaren ilimi, yau mun zama 'yan kuci ku bamu, sai abin da Turawa da waɗanda ba Turawan ba na daga sauran al'ummatai waɗanda ba musulmi ba, ɗan ƙanzan da suka ci suka rage a ilimin, a yanzu shi muke tsince-tsince a ciki. Akan ga waiwaye mu a ɓangaren tattalin arziki, abin da za ka tarar kenan. In ka kalle mu a ɓangaren siyasa, dukkanin daulolinmu na musulunci, illa man rahima rabbuka, za ka samu a mafi yawancin halaye da lokuta, wato abin da ake cewa kare baya ci ba. Gashi mu ne al'ummar da Ubangiji ya shaida ke cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, wanda ya kamata a ce khairiyyar nan ta bayyana a komai. Fifikon nan da Allah ya fifita mu burbushin al'ummatai ya kamata ya bayyana a ɓangaren ilimi, ya kamata ya bayyana a ɓangaren tattalin arziki, ya kamata ya bayyana a ɓangaren siyasa. Amma a yau mu musulman wannan lokaci muna nema mu zama koma baya ga sauran al'ummatai a dukkan waɗannan ɓangarori. Nukuɗa ta gaba, wannan hali da muke ciki ba mu tsince shi a musulunci ba. Addinin musulunci addini ne na ilimi, addini ne na ci gaba, addini ne na wayewa. Don hasali ma, babbar mu'jizar da Allah ya aiko jagoranmu da ita mu'jiza ce ta ilimi, wanda shine Alkur'ani. Ma'aikin Allah yana faɗa wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito: ma min nabi min al-anbiya'i illa wa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar, wa innama kana alladhi utitu wahyan awha Allahu ilayya, fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamati. Ma'aikin Allah yana cewa babu wani annabi daga annabawa face Ubangiji ya zaɓa masa mu'jiza mai dacewa da lokacinsa, mai dacewa da al'ummarsa, mai dacewa da yankin da Allah ya ɓullar da shi a ciki, wanda wannan mu'jiza za ta ja hankalin wannan al'umma ta gamsar da su cewa babu shakka wannan annabi, wannan ma'aiki tabbas daga Allah yake. A nan ma'aikin Allah yana ishara yanzu kamar Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam a lokacinsa, a cikin kuma al'ummar da Allah ya bullar da shi, da ya zama al'umma ce wacce ta yi nisa a cikin tsaface-tsaface da siddabaru iri-iri. Da Ubangiji ya tashi aiko Annabi Musa, sai ya karfafe shi da mu'jiza wacce take dacewa da irin wannan abu da yake tashi yake ci da a cikin al'ummarsa. Sai Allah ya bashi sanda, wacce sandan nan ta zama Gagara gasa ko ake cewa. Masu tsafin duk abin da za su zo da shi na tsafin na siddabarin, Ubangiji ya sa sirri a cikin wannan sanda ta Annabi Musa, ya zama ta haɗiye duk irin tsafacen da matsafan suka zo da shi. Zamanin Annabi Isa, da lokacin ya zama ɗan adam babban abin da yake yayi, babban abin da yake tunƙaho na wayewa da ci gaba shine ilimin likitanci. Da Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai Allah ya ƙarfafe shi shi kuma da mu'ujizozi waɗanda suke dacewa da irin wannan abu da ake yayi a lokacin. Sai Allah ya koshi cututtukan da duk ƙwarewar likita, duk gwanintarsa a lokacin baya iya warkar da su, sai aka aiko Annabi Isa, shi a cikin ƙiftawar ido zai warkar da su. Ya warkar da makaho, ya miƙar da gurgu, ya buɗe bakin bebe, ya jiyar da kurma. Kai hasali abinda har Allah naɗe ƙasa, ɗan adam duk ci gaban da zai samu ba zai kai ga wannan mataki ba, wanda shine komo da rayuwa bayan Allah ya karɓe ta. Allah ya aiko Sayyidina Isa, hatta matattu ma yana raya su. Sayyidina Rasulullah ya ce, to ni kuwa mu duba mu'ujiza cikin mu'ujiza, ni abin da Allah ya zaɓa min ya ƙarfafe ni da shi na mu'ujiza shine wahayi, wato Alƙur'ani. Ta da cewa duk ire-iren ma'ajizin da Allah ya ba annabawan da suka gabace shi, babu irin nau'in da Allah bai ba shi ba, amma kuma sai Allah ya ƙara masa ƙarfi da wata baƙuwar mu'ujiza wacce wato a gabaninsa babu wani annabi ko wani rasuli wanda Allah ya ƙarfafe shi da kwatankwacinta, wanda shine ya zama ainihin littafin da aka saukar gare shi ya zama shine babbar mu'ujiza wacce take ƙarfafarsa, take tabbatar da gaskiyarsa. Da haka ya zama sauran annabawa mu'ujizansu sun riga sun wuce, sun zama tarihi. Duk ma'ajiz wanda Annabi Musa ya yi, wanda ya halarci lokacin aka yi a gabansa, shine kaɗai ya riske su. Mu'ajizin da Annabi Isa ya yi, mutanen zamanin su ne kaɗai suka iya riskarsu. Amma Sayyidina Rasulullahi sai Allah ba shi mu'jiza zartacciya, saboda shi ne annabin ƙarshe zuwa ga al'ummar ƙarshe. Za ka ba shi mu'jizar da tun daga zamaninsa har Allah ya naɗe ƙasa da wanda ke bayanta tana nan gidan kowa akwai, hannun kowa akwai, wanda shi ne Alƙur'ani. Da haka maki Allah ya ce, ina fatan a ranar gobe ni zan zama mafi yawan rindina a cikin dukkanin annabawa, mabiyana sun fi na kowa yawa, saboda kowane annabi zamaninsa takaitacce ne. Amma sai na Rasulullahi ba ma shi ba, wani hadimi daga cikin hadimansa, Al'imamul Mahadi, Bahaushe kirarin da yake masa yana cewa mai dogon zamani. To idan Mahadi ya zama mai dogon zamani, ya sayi na Rasulullahi kakan Mahadin? To na haka manzo Allah ce, ina fata ni ne zan zama mafi yawan su mabiya a ranar alkiyama, saboda musulunci bai takaita iya zamanin waɗanda suka haɗu da manzon Allah kurin ba. Kai ai hasali ma ai ba ma gwaji zai musulman da suka rayu tare da manzon Allah, abinda wasu malaman suke faɗa kamar al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a littafin sana al-Isaba yana cewa manzon Allah ya bar duniya ya bar sahabi wato kwatankwacin adadin annabawa 124,000 a bayan ƙasa. To a yau musulmi nawa manzon Allah yake da su a bayan ƙasa? A zamaninsa mutum 124,000 ya tafi ya bar duniya ya basu a bayan ƙasa. A yau ko musulmin Wudil a kiyasta su da 120,000? Ko da yake ban san population ɗin Wudil ba, sun fa haka ko?
Yayin muka ce Kano,